الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godiya ga Allah da ya kaddara haɗuwanmu a wannan dare mai albarka. Yau muna 28 ko 29 ga watan Jumadal Ula, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka kuma sa Madina na da shekara 1400 da shekaru 41, daidai da 24 ga watan 1 shekara ta 2020 miladiya. Mun haɗu a cikin wannan gari na Tulu a ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi a ƙasar Najeriya domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa, da shi da babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Shugabanninmu da suke jagorantar mu a wannan lokaci, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da sauran shugabanni a kowane mataki, Allah ya ƙara musu taimako. Malamai sun yi wa'azi tsakani da Allah, kuma dama duk inda aka san Izala, to da an faɗi Izala mutum abin da zai fara tunowa mai wa'azi. Shi yasa aka ce Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Izalatul Bid'an ba da makami ake yi ba, Izalatul Bid'an ba da bulala ake ba, Izalatul Bid'an ba da bom ake ba, da me ake yi? Da wa'azi. It is a group, if you like it, or a squad. What are they organized for doing? They are organized for what? Eradicating innovations and establishing of Sunnah. This is what it's all about, JIBWIS. So if that is the case, you cannot be a member of this group without being someone acting according to what people are preaching to. Because you have to act according to what you say. Am I communicating? Yes. You have to act according to what you say. Don't just come and listen. Don't just come and understand the preaching. The scholars are reciting the glorious Quran for you and the Sunnatic teachings together for us. But still, after listening, after observing, after understanding, we keep it aside and go back home, which is very wrong. I don't think we have enough time, but let me use this little opportunity I'm given to discuss on four major things, or maximum five. Jama'a, abu biyar zan faɗa mana. Ɗaya daga cikin manyan malamai, Al'allama Ibnu Abdul Barrin Nimari, Allah ya gafarta masa, ya ruwaito a cikin littafinsa Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi kisar wani malami daga cikin magabata mai suna Ibrahimu ibn Adham. Wata rana tafiya ta ratso da shi cikin wani gari daga cikin manya-manyan garuruwan zamaninsa. Sai 'yan uwa almajirai da sauran musulmi suka tare suka ce, "Allah shi gafarta malam, muna da tambaya. We have a very, very important question to forward to you, oh our great sheikh. You have to respond to us." Bayan ya gama bayani sai ce da su, "Menene tambayanku?" Suka ce, "Allah maɗaukakin sarki ya ce Alkur'ani mai girma, wa qala rabbukum ud'uni aram."
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa qala rabbukum ud'uni, kuma ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke girman kai game da bautata, addu'a kenan, za su shiga wutar jahannama cikin wulakanci. Suka ce, to mu tambayar ma'anan, we heard Almighty Allah said what? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. O my servants, invoke me as your creator, I will comply to your invocation. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, verily those who are avoiding themselves from my worship. What is the worship? Ad-du'a, invocation.
Sayadkhuluna jahannama dakhirin, they shall dwell in the hell in humiliation. May Allah protect us. Suka ce, to Allah shi gafarta malam, wa malana nad'u wa la yustajabu lana? Me yasa muke addu'a ba amsa mana? Abubuwa sun lalace, ƙasa ba tsaro. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Tarbiya ta lalace, al'umma suna cikin tashin hankali, ga wahala. Duk inda ka je sai ka ji mutum ya ce, to Allah dai kawo sauƙi. Ba ka ake cewa ba? To amma yanzu har an kai matakin da wani shi ma da kanshi da yake cewa Allah ya kawo sauƙin, shi ya san a ran shi kai sai fasar da Allah ya so zai kawo sauƙin nan, amma shi kanshi baya ji a jikinsa da ya addu'a Allah zai karɓa. Haka ne ko ba haka ba? Zai ce da shi, to ni a fahimta ta, min ajli khamsati ashiya'in, abubuwa biyar suka ja muku wannan musiba. Ya ce abu na farko, araftumullaha falam tu'addu haqqahu. Abu na biyu, qara'tumul qur'ana falam ta'malu bima fihi. Abu na uku, qultum nuhibbur rasula wa taraktum sunnatahu. Abu na huɗu, qultum nal'anu iblisa wa ata'tumuhu. Abu na biyar, taraktum uyubakum wa akhastum fi uyubin nasi. Yace ga su kamar haka. There are five things. They are the causes why Allah is not complying to your invocation. What are they? He said, number one, araftumullah falam tu'addu haqqahu. You know your great creator, but you are not discharging your responsibility towards him. You are not discharging your duty towards your creator. Most of you are associating partners to Almighty Allah in terms of worship, in terms of everything in life. A person seeking for a position in leadership will not testify the oneness of Allah in seeking for that office. What is he trying to do? He's trying to associate a partner to him, either a soothsayer or a fortune teller, or even a jinn that is not even a mankind of his own nature. Why? Because he just wants to assume that office. Forgetting that even before he was born, many people were in that office before him. Who gave them that position? Who gave them that opportunity? Who gave them that power? He is the one to give you now and always. Others will even come and occupy that position. You are wasting your time, my dear brother. It is better for you to testify the oneness of Almighty Allah. He said that is the problem. Kun san Allah, ba ku bashi haƙƙinsa. Menene haƙƙin Allah? Tauhidi mafi girma. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya Mu'azu dan Jabal a bayan dabbarsa, sai da suka yi tafiya mai nisa, sai ya tsaye da shi ya ce, ya Mu'azu, a tadri ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ya ce, ya kai Mu'azu, shin ko ka san haƙƙin Allah akan bayi? Shin ko ka san haƙƙin bayi akan Ubangiji? Ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lamu. Ya ce, ni ban sani ba, Allah da manzon shi su ne mafiya sani. Ya ce, na farko haƙƙin Allah ka sani, haqqullahi alal ibadi ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi, su bauta mishi, kada su yi masa shirka. Wa haqqul ibadi ala Allah Allah yu'adhibu man lam yushrik bihi shay'a. Haƙƙin bayi da Allah ya ɗaura ma kansa, malamai suka ce nashi haƙƙin haqqut tafaddul, namu haƙƙin mu bayi haqqul wujub. Allah ya ɗaura ma kansa cewa ba zai azabtar da wadda bai masa shirka ba. Har sai da Mu'adh ibn Jabal ya ce, ya manzon Allah, afala ubashshirun nasa? Should I go and inform the mankind of this important message? Ba na je ma mutane albishir ba? Ya ce, la tubashshirhum fayattakilu, kar kai musu albishir, kar su sakankanci. To yau tauhidin ma, tsara tauhidin yana ba mu wahala. Mutum na neman mukami, amma a ran shi yana ji Allah ba zai iya bashi ba, sai ya kauce hanya. Mutum yana riƙe da wani madafin iko, yana jin ba Allah ne ya kawo shi ba, dabararsa ne da aikin su wane da wane. Ya manta kafin a haifi su wane da wane, waɗansu su riƙe wannan mukaman. Haka ne ko ba haka ba? Wa ya ba su? Wanda ya ba su a wancan lokacin shi ya baka a yanzu, kuma wani ma zai zo ya hau wannan mukamin. Duk wanda ya shiga wani mukami a Najeriya ne ko a watanta, in dai mukami ne na siyasa wanda shi aka fi rikici a kai a yau ko, idan ya ɗaga kansa zai ga hotunan waɗanda suka riƙe wannan ofishin kafin shi. Haka ne ko ba haka ba? To wataƙila wani mai tsubbu ko wani boka ko wani mai barazana da aljanu da yake nuna mai shi ya kawo shi mukamin, kila idan ya kalla cikin shekarun waɗanda suka yi mulkin, akwai wadda ma ya mulkin ba a haifi wannan bokan ba. Haka ne ko ba haka ba? To idan wannan bokan ke ba da mulki, jama'a, ya aka yi wancan ya mulki lokacin ba a haife shi ba?
Ya aka yi wancan ya mulki lokacin bai zo duniya ba? Kaga in zaka dogara, ka dogara akan rayayyen da baya mutuwa, wadda yana nan tun kai ba a haife ka ba, kuma haka za ka mutu ka bar duniyar da ya halitta. Shi zai gaji abin da ke sama da ƙasan gaba ɗaya. Dama tauhidi ya lalace a cikin al'umma. Tauhidi ya lalace a tsakankanin attajirai, a tsakankanin talakawa, a tsakankanin masu mulki, a tsakankanin mata a cikin gida. Wata tana ganin ita ba za ta iya samun damar ta sarrafa mijinta yadda take so ba sai an ba ta laya. Ba ta yadda ta yi masa biyayya ba, a ba ta laya. Za a ce wannan laya ki matse ta a hammatarki, duk sanda za ki magana da shi ki matsa. To da kin ce mai kai, zai natsu. To kaga a nan ita tun farko dama ta ɗauka da aka ɗaura auren igiyoyi ukun nan, ɗaya da rabi na hannunta ne, ɗaya da rabi na hannunsa. Saboda haka idan ta yi ba daidai ba ya ce ke, sai ta ce kai ma kai. Da kaga ai an yi wanwan ko in ji yan ƙwallo. Ba haka al'amarin yake ba. Wani sai ka ga ɗan kasuwa ne ma, amma wai bai yadda Allah zai kawo mishi kasuwa ba, wai a bashi laya, a bashi wata laya ya zo ya ɗaura a shago, wai in dai wannan layar tana shago za a zo a sai kayayyaki. Wani fa direba ne, amma bai yadda ya tafi ba sai an bashi wata laya ya makala a mota. Ya yi imani cewa in dai wannan layar tana mota wai ba za a yi haɗari ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga sunan abubuwa iri-iri. Shirkan mata kai yanzu wani hoto ta ya ɗauki hoton wani ya sa ce ai wannan hoton da yana jikin motar nan ba za ta kifa ba. Yanzu kaga yana da itikadi cewa wannan hoton yana da tasarrufi a cikin kauni. Kaga shirka kenan babba mai dawamar da mai yin ta a wuta. Wani tashin hankali zai same shi sai ga cewa to shi abin da ya dame shi yanzu bare je kabarin mahaifinsa da ya rasu ya ta kuka, ce wallahi tallahi an dame ni, wallahi ka taimake ni. Kaga wani nau'i na shirka ya shigo, domin shi da yake cikin kabari zai iya amfana ka? To kaga wani nau'in shirka ya shigo. To yau haka mutane suke. Dan sai ya ce ai ni duk ran juma'a an abu ya ishe ni sai in tafi kabarin Alhaji in gaya mishi, in gaya mishi, in gaya mishi, sai kuma ga kafin dawo gida Allah ya taimake ni. Kaji ƙarya, ba horon Allah ya je ba, gaban kabari ya je, amma kuma ya ce wa kafin ya dawo gida Allah ya taimake shi. Ashe ka san Allah ne mai taimako, to je ka wurin Allah tun farko. Shi fa Allah zaka gana da shi baka buƙatan kuɗin kati, ko kana buƙatar recharge card in zaka gana da Allah? Kana buƙatar waya bugawa? Kana buƙatar sai ka hau mota? Kana buƙatar sai ka hau jirgi? A inda kake zaka ɗaga hannu ka roki Allah kuma zai amsa maka. To me yasa mutane suka ƙyale wannan haƙƙin na Allah? To na cikin fitinar da zai sa Allah ya kauda kai daga gare su, su yi ta addu'a Allah ya ki karɓa. That is item number one. Item number two ya ce qaratumul qur'ana falam ta'malu bima fihi. You always recite the glorious Quran, but you don't act according to it. You don't put what you are reciting into practice. Kuna karanta Alkur'ani amma aiki na wahala, kamar yadda malamin da ya gabatar da wa'azi a ɗazu ya ja hankalinmu. Sai a yi wa'azi, a yi wa'azi, a karanta ayoyin Alkur'ani, amma da an sauka shi kenan an gama. Wani ya zo filin wa'azi ya ji wa'azi, in ba a yi sa'a ba a filin wa'azin ya gama shin ɗin wani ya gaba da ita. To ina magana? An gama wa'azi yanzu nan kuma yana ganin mashin ɗin wani ya ɗare ya burga ya ƙara gaba, har sai ka ji ma ba kunya ba tsoro, washe gari aka gan shi a ce idan ka samu mashin, ce wallahi Allah ne ba ni. Ba sa ta yi ba, amma sai ce Allah ne ya bashi. Kuma an karanta Alkur'anin da shi, watakila ma sadda alarama ke karanta ayat tare ake karasa ayoyin da shi saboda iyawa. Allah ya kiyaye. Abu na uku cikin biyar ya ce qultum nuhibbur rasula wa taraktum sunnatahu. You always say that you love the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, but you don't act according to his teachings. You left his teachings aside. You left his traditions aside. Ba ku aiki da shi. Abu na huɗu ya ce qultum nal'anu iblisa wa ata'tumuhu. You always invoke Allah to put curse on Iblis, but you are always obedient to him. Ku la'anci Iblis, amma me? Sai ku yi me? Sai ku rinka masa biyayya.
Yanzu aka kira wa'azi, mutanen da za ka gani sai kai mamaki. Inda wani ɗan drama aka faɗi, wani wanda ya shahara, aka ce ai wani zai zo ya wasa a wuri kaza, sai ga mutane wasu sai an ce a bada kuɗi za a shiga, kuma za su zo. Wata ma mata aure ce, miji ya ce karki bata, ta ce wallahi sai dai auren ya mutu, ban taba ganin shin ba. To kaga wannan ba biye shedan ba ne? Abu na biyar ya ce taraktum uyubakum wa akhastum fi uyubin nas. Kun ƙyale aibubbukanku, kuna kallon aibubbukan wasu. You left your own lapses, you left your own mistakes, but you are busy looking at others. This is doing this and that, but what are you doing? You don't even know. Forgetting that you are Mr. Nobody who come from nowhere. To wannan ya ce a fahimtarsa shi ke sa mu yi addu'a Allah ya ƙi karɓa. Saboda haka idan muna so Allah ya saurare mu, wallahi mu tsare masa tauhidi da sauran waɗannan abubuwan. In mun yi haka, Allah zai taimake mu. Lokaci yayi ko? Barka. To abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Inda muka yi kure, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hai, lallai mutanen Tulu, Allah saka da alkhairi, da kewaye da jihar Bauchi gaba ɗaya, mun jefa mun cafe. Allah ya taimaki su malam. Wanda za mu gayyata shi kuma ya zo ya bada nasa gudunmawa shine